Bayan yanke hukuncin kotun ƙoli da aka yi a satin da ya gabata, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da ya gaggauta sasanta tsakaninsu da jagoran tafiyar ɗariƙar Kwankwasiya, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, da sauran masu sha'awar shigowa jam'iyyar ta APC, kamar yadda jaridar Politics Digest ta ruwaito. Bola Tinubu ya buƙaci jagoran jam'iyyar ta APC su sulhu da Kwankwaso. A cewar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, lokaci yayi da ya kamata a ce shugaban na jam'iyyar APC a matakin ƙasa Abdullahi Umar Ganduje da ya je sasanta da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran dubban al'umma da ke buƙatar shigowa jam'iyyar sakamakon ɓacin rai da suka yi a baya. Shugaban ƙasar ya yi wannan kira ne a wata ganawa da ya yi da masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC na Kano, kwanaki kaɗan bayan yanke hukuncin kotun ƙoli da ya tabbatar da Abba Kabir Yusuf a matsayin halittaccen gwamnan Kano. Bola Tinubu ya kira ga masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC a Kano da su bi hanyar tattaunawa da ɗaiɗaikun jama'a, ƙungiyoyi ko kuma jam'iyyar siyasa da suka shirya shiga jam'iyyar ta APC domin bunƙasa haɗin kai da ci gaban jihar da ma ƙasa baki ɗaya. Wannan dai yana zuwa ne a daidai lokacin da matasan jam'iyyar APC a Kano suka roƙi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya sauke Ganduje daga shugaban jam'iyyar na ƙasa. A yayin tattaunawar dai shugaban ƙasar da ya baiwa jagoran jam'iyyar ta APC a jihar Kano wannan umarni, dukkaninsu umarni ya girgiza su domin ko kaɗan ba su tsammanin haka ba da gare shi. Sai dai kuma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tambaye su shin ko suna da ja akan wannan batu, sai dai babu wanda ya bayyana cewa yana da ja akan wannan lamari. Sai dai kamar yadda jaridar Politics Digest ta rawaito, ta bayyana cewa tuni tattaunawa ta yi nisa tsakanin jagororin jam'iyyar ta NNPP a nan jihar Kano da kuma shugabannin jam'iyyar ta APC a matakin ƙasa. Sai dai kuma shugabannin na jam'iyyar APC sun buƙaci a basu lokaci mai tsawo domin tattaunawa da jagoran jam'iyyar ta NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, kan yiwuwar komawarsa jam'iyyar ta APC. Rahotanni dai sun bayyana cewa shugabancin na jam'iyyar ta APC ya bayyana cewa za su baiwa jam'iyyar ta NNPP da za su iya narkewa su koma jam'iyyar ta APC kashi 50 na shugabancin jam'iyyar, tun daga matakin mazaɓa har zuwa matakin ƙaramar hukuma zuwa matakin jiha. Sannan kuma shugabancin na jam'iyyar ta APC ya buƙaci gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya naɗa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar ta APC a matsayin mukamai a jihar Kano. Sai dai kuma har zuwa yanzu ba tabbatar da cewa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso sun amince da waɗannan sharuɗa ba. Daga cikin waɗanda suka halarci wannan tattaunawa da shugaban ƙasa da jagoran jam'iyyar ta APC a jihar Kano sun haɗa da mataimakin shugaban majalisar dattawa Sanata Barau Jibrin Maliya, da kuma ɗan takarar gwamnan jihar Kano a jam'iyyar ta APC a zaɓen shekarar 2023 Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, sai kuma ministan gidaje da raya birane Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo, da kuma ƙaramar ministar birnin tarayya Abuja Dr. Mariya Muhammad Bunkure, da kuma ɗan majalisar tarayya Alhassan Ado Doguwa. Abin da ya jira gani shine ko wannan haɗaka za ta yiwu ko a'a.
Ku danna mana subscribing domin samun sabbin labarai da zarar mun ɗora a YouTube channels ɗinmu mai suna SNN Hausa.